Dole sai da tarbiyya da ɗora mutane akan hanya. Kuma za ka tarar yawan mutanenmu in an zo ana neman me suke so, me ba sa so, sai su saki su ta faɗa. Kuma ba daidai ba ne wannan. Cutar mutane ne a kai. Allah ji ƙan Malam Na'ibi Suleimanu Wali. Mun zauna da shi, in aka zo aka ce ga waɗansu suna wani kamfani yana yin wani abu. Baba, kana amfani da kaza, kuma me yasa kake sai tashi ka bani guri. Shi kenan ce ba zan ƙara ba zan daɗa ba. In na kuskura na faɗa masa i ko a'a, ya tambaye ni shekaru na ko ya kalla, ya ga irin karatun da za a rubuta a kai wani psychologist na ƙasar Turai, ya je ya sa irin wannan a gaba, sai ya shekara 2, 3 yana nazarin irin wannan, me isa na tafi da wannan. To duk mai shekaru iri na, mai ilimi irin nawa haka yake, ya za a yi cusa abin da zai cire wannan a cikin zukatan sauran ba tare da an sani ba. Haka suke yi. Amma mutane ba su ɗauka haka ake yi ba, kullum haka suke mana. Sai Ƙur'ani ya ce, ya ahlal kitabi, ya ma'abota littafi, lima takfaruna bi ayatin lahi, saboda me kuke kafirce ayoyin Ubangiji shine Alƙur'ani, wa antum tashhaduna, alhali kun shaida cewa annahu haqqun, Alƙur'ani gaskiya ne. Kun san haka, amma sai su take saboda tamanin duniya ƙanƙani, cewa in suka yadda suka Ƙur'ani gaskiya ne, to ai kuma ƙimarsu za ta zube, sai a bi Annabi alaihi salatu wassalamu su ma su mabiya, su ko su suke so za a ci gaba da yawa biyayya. Sai Ƙur'ani ya sake cewa, ya ahlal kitabi, ya ma abota littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil, saboda me kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya da gaskiya, ku cuɗanya su don ku ɓadda su, wa taktumuna al-haqqa, kuma kuke rufe gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali ku kun san annahu haqqun, cewa gaskiyar gaskiya ce, wa ta'lamuna ma ala katibil haqqi min al-ismi, kuma kun san abin da yake kan wanda ya ɓoye gaskiya na zunubi, duk kun san haka, amma sai ku cuɗanya ƙarya da gaskiya kuma ku rufe gaskiya kuna sane. To wannan ɗabi'ar su ce a haka. In an zo taktumuna al-haqqa ɗin nan shine siffofin Annabi alaihi salam wanda a Taura ta faɗa. Annabi ya da siffarsa kaza, siffarsa kaza, siffarsa kaza. Linjila ta faɗa siffarsa kaza, siffarsa kaza. To sai su rufe shi, duk su rufe shi a littattafan, ba sa bari a sani. Sannan aka zo ayatul rajimi sai su rufe su. An zo za a karanta sai sa wani babban ɗan yatsa sai ya dafe gurin, sai a wuce ba a karanta gurin ba. To suna ta ɗauke irin wannan. Amma da yake Allah wato almusawwiru ne, da ya tashi duk abin da suka rufe da siffar Annabi alaihi salamu, sai ya buɗa ta mu'jiza suka fito. Kun ga ɗan na Khadija radiyallahu anha, wanda Annabi sama ya riƙe, wanda ta haifa kafin Annabi alaihi salam aure shi, yana cikin da suka faɗi siffofin Annabi alaihi salam sun gane shi. Sai na Ali radiyallahu anhu ya faɗi siffofin Annabi alaihi salam. Sai da Hassan da Sinal Hussein sun faɗi siffofinsa alaihi salam, saboda baya ɗaga kai sosai, ko shi kansa na ƙasa, su kuma suna yara yana ɗora su akan cinya, ƙeyarsa tana kan cinyarsa mai alfarma mai albarka, idansu ko yana sama, to suke gallinsa sosai. Sai kuma lokacin da ya tafi hijira, da ya bi ta gidan nan na Ummi Ma'abadi radiyallahu anha, ya nemi a bashi nono, aka ce babu. Lokacin da ya ga wata akuya zaga a rama, ya ce wannan fa Allah ya sa mai kyan kai ce. Sai ta ce in kaga za ka iya tatsa ne maka izini. Ya karɓa ya taɓa ta, hantsa ta cika, ya karɓi ƙwarya ya tatsa, ya tatsa ɗaya, biyu, uku, sai ƙwarya ta cika. Ya ba ta ta sha, duk suka sha. Sannan shi ya sha a ƙarshe alaihi salam. Sannan ya karɓa ya sake tatsa, sai da yi tatsa ta kai 30 da kamar huɗu, shikenan sai ƙwarya ta cika. To lokacin da zai yi, ya zage hannunsa haka, ya zage ya saki jiki, yana ita kuma ta koma gefe ɗaya, sai da ta yi masa lauha Bakwai. Ta kalli fuskarsa alaihi salam tsaf, ta faɗi yadda take. Sannan ta kalli daga ƙirjinsa zuwa kusan cibiya, ta faɗi yadda zubinsa yake. Ta faɗi dole naman jikinsa da tsan irin yadda wato gaɓoɓinsa suke da 'yan yatsu, ta faɗi wannan. Ta faɗi yadda yake magana alayhi salatu wassalamu. In ya tashi jimlarsa da yake yi, baya yin ta gajejeru ya haɗiye manufa ba ta fito ba, baya yin ta doguwa wacce ta gaba za ta mantar da ta baya, daki daki daki. Sannan kuma yadda kalmar take fita, kamar mutum ya ɗauki carbi haka yana saka kwas kwas kwas, haka take fita. Sannan ta faɗi irin sautin, yadda sautinsa yake fita alayhi salam. Ta faɗi kurjininsa, ta faɗi yadda.